Hali na tushe, dandalule, dankali nake sha goshi, dandalule, dandali ake yin waƙa, dandalule.
To kafin mu je ga Honorable ya fara ba da wannan certificate, za mu so mu ji jawabi daga bakinsa dangane da ko wannan abu da aka yi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma menene abin da ake hange ga al'umma, musamman matasa da suke cikin wannan sana'a ta shirya fim da kuma harkar waƙe-waƙe ta hanyar nishaɗantarwa. Honorable.
To, jama'a, assalamu alaikum. A godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mun wannan rana aka gayyace mu wajen wannan guri, a wanda a yau ko yanzu kafin taso mun ɗan yi hira da 'yan jaridu akan wannan zama. To, irin wannan taro da kuka fara yi abu ne wanda zai ƙara ƙayata tafiyar nan da kuke yi, kuma zai ƙara wayarwa da mutane kai kamar yadda a wasu ƙasashen duniya muke ganin ana yin abubuwa cikin wayewa da ci gaba. Sannan a yau mun riga mun kai wani ƙudiri wanda ƙudirin ina ganin ba ku da labarinsa. Akwai ƙudiri a gaban majalisa wanda musamman an kawo shi ne saboda masu harkar fim da mawaƙanmu na ƙasar nan. Na farko, bill ɗin yana ɗauke da kare martaba da integrity na wannan sana'a. Na biyu, akwai hanyoyi da ake so gwamnati za ta faɗaɗa wanda za a ba da loan wanda masu ƙaramin ƙarfi da kuma makaɗanmu da ba su da kayan aiki irin na zamani suna iya zuwa bankuna a ba su kuɗi domin su yi odar wannan abubuwa na waje. Da wanda yake producer ne yana so ya yi baya da kuɗi zai iya zuwa, kuma terms of payment ɗin shekara kusan 20 ne. So abu ne wanda muke ganin zai taimaka matuƙa sosai, kuma ya yi passing first reading, an kawo shi second reading ma ya wuce. So kuma bayan haka, babban ƙalubale shine yadda ake wannan tarurrukan, ya kamata a ce ana ƙara faɗakar da mutane da wayarwa da mutane kai su fahimci yadda ake ba da gudunmawa ta ɓangaren abubuwa na rayuwa a fim. Domin wani abun za a yi shi domin a yi koyi, a nuna cewar ga illar kaza idan an yi kaza, wani sai ya fassara shi da wani abu na ba daidai ba. So irin wannan taron yana da kyau a wayarwa da mutane kai su fahimci ainihin irin gudunmawa da 'yan fim suke bayarwa. Ina ƙara kira ga organizers na wannan abubuwa, ku ci gaba da ƙara wayarwa da mutane kai, tunda in ka duba rashin wayewa ne yasa aka ƙalubalanci Film Village. Rashin wayewa ne. Mutane sun yi wa abin da mummunar fassara, ciki har da ni. Ciki har da ni, domin a lokacin na kawo misali da wasu hotuna da na gani wanda daga baya an zo an yi mun bayanin hotunan an yi su a wasu wurare ba a gun fim ba. Amma 'yan fim ne suna da iri na ne, sun zama celebrities, kowa ya ganka sai ya hoto da kai, kowa ya ganka sai ya hoto da kai. To irin wannan ne ya sa sun shiga wasu wurare aka yi hotuna da su a mata ba a cikakken sutura da abubuwa ba. Na ce irin wannan abubuwan shi jama'a ya sa suka kyama abun aka yi ta. To irin wannan ya kamata a wayarwa da mutane kai su fahimci yanzu ba sana'a ake magana. Sannan duniya ta an tafi an ci gaba yanzu. Akwai abubuwan da kake buƙatar gabatarwa, kamar mu yanzu 'yan siyasa. Idan yanzu wani ya zo ya min fim mai kyau a matsayin ɗan takarar shugaban, zai ga na tsaya takara an zaɓe ni. Mata kawai sun ta kaɗa mun ƙuri'a. So a gaskiyance shine akwai wurare da yawa da a hankali a yanzu kamfen ake a tafi a hau mumbari ko a hau a shiga social media. To yau in aka waye gari 'yan fim ana iya faɗakar da mutane Sai ka ga mutum ɗaya ya fito ta hanyar wayar da kai ya gagari kowa. So akwai hanyoyi da dama da wannan abubuwa za su taimaka. Sai dai a gurguje, kamar yadda na faɗa, a dinga faɗakarwa, ana ƙara wayarwa da mutane kai. Sannan wanda suke kawo ku ya zamanto akwai ku yi irin disciplinary committee wanda zai dinga tantance irin shiga ta mata da sauransu. Irin wayannan abubuwan yana da kyau, kuma a hankali za ka ga abubuwan suna ci gaba. Kuma na ji daɗin wannan zuwa da nai, kuma insha Allah duk da dai na ga kun yi mun wata lalata, kun sa ranar 12 ga watan za a yi wannan, kuma ranar ne ma ina da katafaren taro a Kazaure, zan empowering 5,000 people, kuma na gayyato speaker da gwamnoni a ranar. Amma Isa ya ce mun ai abin da daddare ne. Na ce to ana gama da Kazaure dama ba nisa, zan yi ƙoƙari in ƙara so Katsina yadda za mu ƙara ƙayata abun. Kuma insha Allahu abun zai yi armashi fiye da yadda ake tunani a Katsinan nan, saboda muna da magoya baya wanda in sun ji za mu zo, za su zo su ba da gudunmawa a wajen da izinin Allah. So na gode, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Alhamdulillah.
Muradi TV.